Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa da Premium Hausa TV da ke kawo muku labarai kai tsaye. Tare da ni mai karantawa Abubakar Muhammad Biyu. Waɗanda suka yi garkuwa da mutane 17 a ƙauyen Kawu da ke ƙaramar hukumar Bwari a babban birnin tarayyar Najeriya Abuja sun yi barazanar kashe sauran mutane 11 da suke tsare da su saboda jinkirin iyalansu na biyan su kuɗin fansa da sabon babur da iyalansu suka yi. An bayyana cewa 'yan bindigar sun kai farmaki a garin Kawu a ranar 11 ga watan Janairu da muke ciki, inda suka yi awon gaba da mutane 18 da suka haɗa da wasu ma'aurata, yaran hakimin Kawu da wata ma'aikaciyar jinya. Sai dai a ranar Litinin 22 ga watan Janairu shekarar 2024, 'yan fashin sun sako huɗu daga cikin waɗanda suka tsare su bayan an ba da naira miliyan 5, yayin da suka ci gaba da tsare sauran mutum 11 a hannunsu. Wani ɗan uwan waɗanda abin ya shafa, Bala Ɗanjuma, ya ce shugaban 'yan bindigar ya kira su da safiyar ranar Asabar tare da yin barazanar kashe sauran 11 da aka tsare su saboda jinkirin biyan kuɗin fansar. Har yanzu dai hukumar 'yan sanda bata ce komai ba game da wannan barazana, duk da cewa a baya sun sha yin alwashin daƙile matsalar garkuwa da mutane don karɓar kuɗin fansa a faɗin ƙasar baki ɗaya. Jami'an Amurka sun ce sun buƙaci China ta nemi Iran da tsawatarwa kan hare-haren mayaƙan Houthi da suke kaiwa jiragen kasuwancin ƙasashen duniya a ruwan Maliya. Wasu jami'ai da suka nemi a sakaye sunayensu sun shaidawa Reuters cewa fadar White House ce ta tura wannan buƙata ta ofishin mai bayar da shawara kan harkokin tsaro Jake Sullivan yayin tattaunawarsu da ministan harkokin wajen China Wang Yi. An yi wannan tattaunawa ne a ranar Juma'a da Asabar a Bangkok da zummar rage rashin jituwar da ke tsakanin ƙasashen biyu kan lamarin Taiwan, gabanin ganawar da shugabannin ƙasashen biyu za su yi a nan gaba. Ƙungiyar Raya Tattalin Arzikin Ƙasashen Afirka ta Yamma (ECOWAS) ba ta samu sanarwa a hukumance ba game da ficewar mambobinta uku, Nijar, Mali da Burkina Faso ba. Ƙasashen uku sun sanar da ficewarsu daga ƙungiyar ne a wata sanarwar haɗin gwiwa da aka karanta a gidan talabijin, inda suka zargi ƙungiyar da gazawa na taimaka musu wajen yaƙi da ta'addanci da kuma matsalar tsaro. To sai dai cikin wata sanarwa da ƙungiyar ta fitar da maraicin ranar Lahadi ta ce babu wata takarda da ƙasashen suka aike mata bisa wannan aniya tasu. ECOWAS ɗin ta ce tana aiki da waɗannan ƙasashe uku domin maido da su kan turbar dimokuraɗiyya. Ta ƙara da cewa ƙasashen uku na da matuƙar muhimmanci ga ƙungiyar, don haka take ƙoƙarin ganin ta lalubo hanyoyin warware matsaloli da ƙasashen ke fuskanta. 'Yan sanda a Turkiyya na neman wasu 'yan bindiga biyu da suka kai hari a cocin Katolika a birnin Santambul har mutum guda ya rasa ransa. Masu ibada sun ɓoye ƙarƙashin kujeru lokacin da 'yan bindigar suka kutsa cocin Santa Maria yayin da ake tsaka da ibada a safiyar Lahadi. Magajin garin birnin Santambul ya bayyana cewa Musulmi da Kirista na zaune lafiya a yankin, yayin da 'yan sanda suka yi wa cocin ƙawanya. Ana kuma ci gaba da neman 'yan ta'addan a duk inda suke. Shugaban Turkiyya Recep Tayyip Erdogan ya tabbatar wa mutane cewa za a kamo waɗanda suka yi kisan kan cikin sa'o'i 24. Rundunar Sojojin Amurka ta sanar da mutuwar uku daga cikin sojojinta sakamakon harin jirgi maras matuƙa a Jordan. Sojojin sun ƙara da cewa wasu fiye da mutane 20 sun samu muggan raunuka a hari da ya afku cikin dare a sansanin sojin Amurka Da ke kusa da iyaka da Siriya. Shugaba Biden ya ce mayaƙan da Iraki take goyon baya, waɗanda suke gudanar da ayyuka a Siriya da Iraki ne suka kai harin. Sojojin sun kasance dakarun Amurka na farko da aka kashe a Gabas ta Tsakiya tun bayan fara yaƙi a Gaza. Da ma wannan muka kawo ƙarshen labaran namu na yau. Ni ne naku Abubakar Muhammad Biyu nake cewa a huta lafiya.